Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Aliyu Buyo daga jihar Ondo State, ina zaune a Owo Local Government. To, abin da dai nake so in miƙa gaisuwa na a wajen manyan namu, don Allah su taimaka mu da ƙarfin da Ubangiji Allah ya fore masu, don mutanen nan na Ondo State gaskiya mu fa yanzu ka abun ya kusa ya fi ƙarfin mu a wajen su. Kaga mutanen nan ɗan abu kaɗan ko da yawa ko me abun da ya faru, kawai mutanen za su zabura su yi cikin mu kawai su kama walakanta muna gidaje. Jiya muna can wajen meeting ɗin nan na Kautal Hore, aka kira mu aka gaya muna cewa an kawo masu hari a cikin coci, suna addinin su, sun zo gaba ɗaya su warwaƙe muna gidaje, yaranmu da matanmu da uwayenmu da ƙannenmu duk a daji suka yi. A yanzu maganan da nake yi har yanzu wasu yara ba su dawo ba wallahi. Ba mu sani ba kashe su aka yi, a'a gudu kawai suka yi suka shiga daji, duk wallahi ba mu sani da, amma dai muna nan muna bincike. To mun je wajen manyan nasu mun fara gaya musu cewa don Allah wannan abu su yi haƙuri, su dai su yi muna shiru kawai, ba su ce muna komai ba. Amma yaran nan a cikin garin nan yanzu haka wallahi mu ba mu isa wallahi mu ratsa ko ta ina ma a ce mu wuce a gurin wallahi. Bahaushe ne kai, ba Bahillace ne kai, baka isa ka ratsa a gurin nan ka ce ka wuce wallahi. Bugun su kai, kashe mutane kawai suke a cikin garin nan yadda ka san ba gobe wallahi. Mutanen nan ba abin da suke da su in ba rashin imani ba wallahi. Mu ba mun rasa kan mutanen nan wallahi. Yanzu mun zo mun zauna da manyan mun ce musu don Allah su yi haƙuri mu gane me ya kamata a yi a wannan harka. Su kuma hauka kawai suke yi, yaran wai su a bar su za su je su ƙone muna gidaje, za su je su ƙone muna gidaje. Mu mun rasa ma abin da za mu yi yanzu. Don Allah don Annabi a taya mu da addu'a da abun da Ubangiji Allah fore muku taimaka muna da su don Allah. Saboda kaga kila in Allah ya sa aka ji can sama an kira su, kila ko su ɗan bar mu. Don wallahi har jiya har gobe dai suna nan suna ƙoƙari su wallahi za su zo su ƙone muna gidaje, za su zo. To ba mu san abun da suke niyya ba, ba mu san abun da suke nufi ba. Don harka in ta kama irin haka baka san abun da mutum baya kira ka shawara, bai kira, baka san abun da yake maka nufi wallahi. To mu gaskiya tsakani da Allah abun ya ishe mu a wannan mutane. Kaga kwanakin baya haka suke ta kama ma mutane shanu, a kama shanu haka kawai zika a je a rufe su, a kama yara a je a rufe su, a halbi mutane. Kai yaranmu wanda aka halba, yara da aka halba, na rantse da Allah, na rantse da Allah, ni ba zan iya ƙirga su ba wallahi tallahi. Na gaya musu, ni ne youth leader ɗinsu gaba ɗaya na jihar Ondo State, ni ne mai samari. Duk abun da ya faru ni ake ɗauko a kama, don saboda an ga kamar ko sarakunan namu yanzu ba su iya tsaya su yi kaya kaya da mutanen nan, shine ake ta yawan kawo mana wasu sharaɗoɗi da ni da sakatare da na dai muna ta ƙoƙari akan wannan al'amuran. To mutane na yanzu na ga alamu ni ma sun zo su fi ƙarfin mu wallahi abubuwan nan. Yanzu dai ni addu'a dai da nake yi, don Allah ku taya mu dai mu gane me ya kamata mu yi da wa'annan mutane, don abun yana so ya ci ya fi ƙarfin mu ake cewa, don Hausan nawa ni zai a hankali wallahi. To na gode, Allah saka da alheri, Ubangiji Allah ƙara ruha muna asiri, na gode sosai wallahi. Assalamu alaikum jama'a cikin group ɗin nan. Kun ga inda an kai musu ɓarnan nan, ai mu ma mun san gaskiya an musu ɓarna fa kan tsakani da Allah an masu abun da bai cancanta ba wallahi, mu ma mun sani. Amma su ma kuma bai dace yanzu su ga wannan aiki su zo su ce wai Fulani ne suke wannan aiki, tsakani da Allah fa. Ku diba aikin da aka yi masu, an masu aiki fa kam su ma kan tsakani da Allah abun ba kyan gani. To amma su ma bai dace su ce wai Fulani ne suke masu wannan abu, saboda Allah fa. Ku diba ku gani, cikin gari fa ne, ba wai gefen gari ba. Ba Fulani mutum nawa ne ake a cikin gurin nan? Fulanin gurin nan babu mutum kai duka Fulanin mu na mu babu da wasu baƙi da suke tawa daga wani, duka mutum nawa ne muke nan kusa kusa da wanda gidajen su suke nan. Ba wai wani yawa da mu ne a nan gurin sosai dama. Amma ba mu da wasu baƙi da suke tawa an ce wai mu ce wai wa'annan ba mu san da su ba. Kaga abin da aka yi masu yawa. Assalamu alaikum. Ai wannan ba adalci ba ne, wannan ba a yi muna afuwa ba, ba a taimaka ba. Ya za a ce Fulani, ina Fulani za su samu bam? Eh? Mu Fulani ina za mu samu bam? Ta ya ma muka san me bam? Mu ba mu san ma me ake ce ma bam. Me muka sani ma abin da ake ce ma bam? Na ran ni ban taɓa gani ma bam da ido na ba in ba cikin fim ba, wallahi ni ban taɓa gani ba. To ta ya za a yi a ce Fulani sun samu bam? Ta ina ma za su bi su samu bam har su zo cikin gari, cikin gari su ce su buga bam? Ta ya za a yi su buga bam? Ina ma suka san yadda za su yi su yi bam saboda Allah? Wannan ba adalci ba ne. Mutanen ƙabilan nan gaskiya tsakani da Allah mu ba su tausaya muna wallahi, ba su ganin tausayin mu wallahi. Wannan ba adalci ba ne. A duk gari Allah waye mutane na sai na ce don Allah don Annabi Ku yi haƙuri ku zo. Kai ni fa na ciro kaina da kaina na zo na ce masu don Allah idan abun ya faru, idan abun ya faru su kira ni, komin dare, komin rana, komin masifan duniyan nan. Idan bataliyan bala'i aka kawo, na rantse sai na kira yaran mu mun shiga daji nan mun dibo su waye ne suka kawo wannan abu. Amma mutanen nan in suka tashi walakanci, babu wa'anda suka yi ma walakanci in ba mu din ba. Wallahi mu kawai suka yi ma walakanci, ba su tausaya muna wallahi. Mutanen nan don Allah a taimaka muna da su don Allah. Wannan mutane dai ba na so, ba na gani alamu za mu iya da wa'annan mutane wallahi. To na gode, Allah saka da alheri.